An Imran bin Hussein radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ra'a rajulan mu'tazilan lam yusalli fil qaumi faqala ya fulan ma mana'aka an tusalliya fil qaum faqala ya Rasulullah asabatni janabatun wala ma faqala alayka bis sa'id fa innahu yakfika rawahu al-Bukhari. Wani hadisi an samu daga Imran dan Husayn, Allah ƙara masa yarda, yace lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ga wani wato wani mutum ba mu'tazile yake yana sallah, wato bai yi sallah tare da mutane ba. Mun gane? Saboda ya nesanci me? Wani mutum ne ya kalla ya nesanci mutane, mu'tazila. Ya na fahimta? Ya nesanci mutane ya ƙi yin sallah a cikin mutane. Sai Annabi sallama ake tambayarsa, ya kai ne me yasa ma mana aka an tusalli fil qawl, me ya hana ka yin sallah a cikin mutane? Faqala ya rasulullah asabatni janabatu wala ma. Yace ya manzon Allah, janaba ce ta same ni kuma babu ruwa. Faqala alayka bis-sa'id. Yace to ai ƙasa ta wadace ka, kada akwai ƙasa ai, fa innahu yakfika, ƙasar ta wadatar maka. Wannan Bukhari ne ya ruwaito wannan hadisi. Mun gane? Don haka anan aka ce mu'tazilan ana nufin munfaridan anil qaumi, ba mu'tazilawa da ake abinan ba. Mun gane? Duk da su ma za a ce sun nesanci mutane ne ai, saboda sun kibin sun ware ne suna yin wani addinin suna daban. Mun gane? Eh. To sai ya zama da ya nesanci mutane, ya ɗaiɗaita kanshi. Mun gane ko? Don haka kaga Annabi sallama ya ce masa to ƙasa ta ishe ka kai amfani da ita wajen kuma kai tsarki kai sallah. Don muna fahimta? Don haka malam ce abinda dai za a riƙa a matsayin darasi a nan, ya ce lallai wato at-tayammum ya ce yanubu manabil ghusl fi taharati min al-janaba, ma'ana ita dai taimama tana nan a matsayin tsarki ne wanda yake na janaba. Ta muna fahimta? Dan haka ita taimama darasi na biyu ya ce shine ma'ana a rashin ruwa ko kuma na ba zai yi ai ta'ammuli da shi ba. Muna fahimta? Don haka akan yi wa mutum mai uzuri idan ba zai yi amfani da mai da ruwa ba. To kaga shi wannan mutumin da ya ware kansa ɗin bai yi sallah a cikin mutane ba, Annabi sallama ya yi masa uzuri, saboda na farko bai sani ba. Amma kai kuma da ka sani yau, to bai kamata kuma saboda ka samu janaba ba za ka yi taimama kai sallah da mutane ba. Yawa muna fahimta? Yawwa. To da haka duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan abin nan ɗin, to shi wannan ba zai zama kuma abin zargi ba. Mun gane? Ba zai zama mai abin zargi ba. Kaɗai dai idan mutum ya tsinci kansa akan haka, to ya yi ƙoƙari ya gaggauta. Mun gane? Ya yi ƙoƙari ya